Ya tahi ya je garin su ya tambayi mahaihin shi Garba na Mantau.
Wanda ya kawo shi, baban shi wanda ya
Baushe Garba na Mantau ya ƙara shirya shi, ya ce ka je za ka kawo damisan nan. Ya tashi ya tafi saman wani dutse, an kusan dutsen ma za ka yi arewa, ba gari ba ne wurin, daji ne duhuwa. Alif da ɗari, ina ji ba kai 1933 ko da huɗu ne abin ya faru. Ya je aka gwada mai kusa da su akwai wani ɗan ƙauye, amma akwai tahiya tsakanin inda damisa take da ƙauye. Aka ce wani mahalbi ke ba baban shi labari, ya ce akwai damisa da ta haihu. Ya ce shi kuma sai ya je ya ɗauko ta a wannan A wannan shekarar.
Sabuwar haihuwa. Akwai rigima kenan.
Ya tafi, sai da ya kwana 3 yana dakon ta ta neman masa ruwa ko abinci.
Inna lillahi. Ya dai ganta ya
Yana ganin ta yana wurin kwanan shi 3 yana kan dutsen ɓoye.
So yake To wai ya yake da abinci da ruwa, Labo?
Ai ka san yadda mahalba suke.
Kwana 3, eh.
Ka san yadda mahalba suke. Kuma mutanen da akwai tambaya, sannan kuma yana da guzurin shi. Amma Naɗe ki ya ɓoye duk ta gama wannan dabara har Allah ya taimaka ta safka.
Cikin jaka. Allah sarki.
Ya san kayan ta dawo ya yi nisa.
Ya abin da
‘'Ya'yanta biyu suke ne ya ɗauko sai taho da su. Da angara ya je ya saka su cikin angara suna ‘yan jarirai.
Inna
Ya taho. Da ya taho ya yi tafiya sosai, bai kai ga kawowa wannan garin ba. Dare ya mai ya ci gaba da tahiya. Da ya zo wani ɗan gari sai ya roƙi arziki, suka ba shi wata ‘yar bukka wajen gari. Sai shige cikin bukka kawai zai kwana. Yana kwanci hankalin shi bai bashi ba, yana jin wani irin motsi saboda ta biyo sawu da ƙanshin 'ya'yanta. Sai ya tashi, sai ya samu wani ƙaton gawo ya haye sama.
‘'Ya'yan na cikin jaka.
‘Ya'yan na cikin jika. Yana saman ƙaton gawon nan, wallahi ta zo ta lalata wannan bukkar da yake ciki.
Inna lillahi. Ta yi tunanin yana ciki.
Ta lalata bukkar ba kowa.
Ta zuba basira ko?
Tana ta wannan haukan, Allah ya sa bata hangai ba sama. Sai asuba ta gari ya waye, tana ta wannan hauka, sai mutanen garin suka hito ɗiban ruwa, ta bi su.
Kai.
Ta watsa garin.
Kai, bala'i kenan. Wato ba zaman lafiya.
Shi bai da ikon sabka saboda ya san
Ya sabka ta ji ƙarshe aishi.
Amma duk da wannan shirin yana sama, sai ta gano, sai yayan suka kuka.
La hawla wala quwwata.
Sai ta ji, sai ta dawo ga ici.
Ta zo ta tsana.
Sai ta kama ta hau, sai saka mata bindiga, ta waɗo, ta koma ta hau.
Bata mutu ba.
Sai da ya mata halbi biyar bata mutu ba, tana bi. Ya rasa ma yanda zai da ita.
Kayya. Bayan ga shiri, duk da shirin.
Duk da shirin ya rasa yanda zai da ita.
Inna lillahi.
To kuma shi ya yi alkawari cewa sai ya kawo ma sarki damisa. Ita kuma ta ƙi yadda, ba ta bari, ta ƙi yadda.
Tana nema ita ma tana zo da 'yanta
Da ya ga ba sarki sai Allah, sai ya ba ta ɗa guda. Sai ya sako mata ɗa guda, sai ta ɗauki ɗan da baki.
Yo Allah.
Sai ta koma.
Ta haƙura an raba da yake.
Tana ɗan gishi, ya jijji mata ciwo, tana ɗan gishi ta koma. Sannan ya ɗauko ɗan ya zo ya kawo shi nan Katsina.
Wato da bala'i dai sai da zo da ɗa guda cikin Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da zo da ɗa guda nan garin. Sannan ya shahara ga halbi, kayan halbi da ya shigo fada lokacin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, Sarki Dikko, da inda za a je halbi ana zuwa halbi da shi. Duk inda Sarkin Katsina za a yi halbi, Muhammadu Dikko da shi ke zuwa. Wata sa'i ma sai su hau dawaki su biyu su halbi, ba kamar nan wajen Shinkahi da yake lokacin akwai barewu, akwai barewu, akwai barewu nan wajen Shinkahi. To suna zuwa da shi halbi. Amma shi tun tsarin gidansu haka yake bi. In an je halbi, in suka je da babba, in nan ne mashaya ruwa ko nan ne masafki, to sai dai a sa lokaci mu haɗu masafki, amma kowa zai kama gaban shi te. To haka suke da shi da sarki duka, kowa ya tafi dawa, an ta halbi kenan. To a Lagazu ba a magana barewa, ba a magana irin su gwanki, su kanki, duk ba a magana. Dan da yawa duk wanda ya san gidan shi ya san ya sharate kan gwanki kowar ɗakin shi, in rana ta bugai za ga injinin ya ƙare, mai na ɗiga.
To wai yanzu ɗalabo, kayan ka tahi, dan na ga ka ɗebo ta da nisa. Wannan bawan Allah ga sha kashe kura. Kura tana da matuƙar haɗari. Kuma ya kashe damu. To wai ai abin da mai ban mamaki da ya taho da wannan ɗan damusa.
Wannan ɗan damisa alƙawari ne ya ɗaukar masarki ce sai ya kawo. Kuma mahaifin shi ya gaya mai duk abin da zai yi sai ya kai wannan alƙawari, ya cika shi. Kuma ka san mutanen ya gaya mai, mahaifin shi ya gaya mai kuma ya
Ya tabbatar masa da cewa zai To labba tsaya. Wai yanzu a cikin 'ya'yan wannan bawan Allah, Akwai wanda ya gaji wannan tsiya ta halbin, a ce irin mahalbi ne granted mahalbi wanda ko ina za a gwada shi?
Babu. Abubuwan da ya shahara ga waɗanda ya bayyane da waɗanda ya ɓoye, babu ɗan shi da ya ɗauki rabi daga cikin ƙwara ɗaya ka aje abubuwan da ya rabi ma ɗan shi babu wanda ya ɗauka.
To ai Labba, ka san dama an ce wai
Yana da na san shi ni sosai saboda yana da bindigogi iri-iri da zamanin Bature ya sosai. Yana da wa'annan bindigogi na halbi da single barrel da double barrel. Jikuna gare mu, muna cikin yaran da muna yan ƙanana muke ɗaukan mai su zuwa gidan sarki su hawa mota su ta halbi.
To ka san an ce dama ko da kanya ce ta faɗi mai zaƙi a daji, zai yi wuya a maimaita kamar ta.
Ne to gaskiya.
Amma dai akwai mai ɗan jarabawa ko yaya ne, tunda ka ce shi gidansu har da matan gidansu ma mahalba ne.
Duka duka.
Akwai mai ɗan jaraba halbin ko yaya ne cikin 'ya'yan shi, duba da cewa kar a saki wani al'ada, ko babu mai jarabawa?
Gaskiya babu wanda dai na sani. Akwai mace da ta taɓa hawan sallah cikin 'ya'yan, kuma 'ya'yan shi har yau Har yanzu 'ya'yan shi mata da mazan, duk wanda ka ba bindiga ya halba bai jin komai, zai halba.
Gidan? Kuma tana nan raye? Allah!
Har yanzu.
Inna matan?
Ko halbin Ko halbin sha'awa, ko halbin biki, ko halbin wasa, ko halbin farauta, duk za su iya.
Yanzu murja tana halbin bindiga?
Amma Lahiya lau ta halba, lahiya lau. Akwai Hajiya Mai Rama, ta taɓa hawan silke.
A'a.
Hajiya Mai Rauta Za ta taɓa sa silke.
Na sallah wai? Mai rashin talli?
Eh, ta taɓa sa silke da kanta ta hau.
Daga gidan sarki a gidan gwamna?
Ƴaƴan shi na harko harkon, kamar na harko harkon 1 zuwa 10, sun yi samun taimako na halbin, amma ba wanda ya hau. Amma ƙananan, tsakani ga Allah, in an faɗi wani abu dai sai dai a yi.
Akwai wanda ya taɓa tambaya ta wai Rabe Shantali ɗan ɗan Shantali ne ko ƙanin Shantali?
A ɗan shi.
Ɗan shi ne.
Rabe ɗan shi.
Ya suke da Shantali na yanzu? Shine wan shi ko Shantali ne?
A Shantali Alhaji Bishar shine babba.
Shine babba.
Shi ma an taɓa kama hannun shi aka tai da shi halbi, ya ga yadda ake halbi, amma Eh, amma aje shi ake nan wajen Bugaje.
Alhaji Bishir.
Shantali yana sarkin baka ya taɓa taya da shi halbi. Ya halbi barewa, ya ba shi ɗaukar barewa ya zama mai aiki.
Ba ma halbin ta
ba ma halbin ta ba, ɗaukar ta zama mai aiki.
Illa billah.
Nan wajen abai kuma duk wa'annan da ka sani ƴaƴan shi ne, har wani wanda aka yi masarauta wanda ya aikin soja. Kuma wani ikon Allah da ka sani, duka wannan jami'an tsaro, babu ɗan shi da wanda bai taɓa yin aikin jami'in tsaro ba. Duka aikin tsaro, duka 'ya'yan shi ba wanda ya ba. Gidan shi akwai soja, gidan shi akwai 'yan sanda, gidan shi akwai civil defense, gidan shi akwai immigration, gidan shi akwai custom, gidan shi akwai duk dai jami'an tsaron nan duka. Gidan shi ba abin da babu.
To
Yanzu ma har abin ya kai ga jikokin shi.
Jafa shine custom? Ni dai na san Jafa jika ne gidan nan. Jika ma ne ko ɗa ne shi Jafa?
Ban da shi, ai cikin 'ya'yan shi akwai wani wanda aka yi wanda har ya kai DPO.
Kai, yana nan da
Aka kashe shi. Eh, a ya rasu, aka kashe shi da mota, bige shi aka yi. Da aka bige shi da mota aka kawo shi nan, da 'yan sandan sun kawo shi, abin da yake tambaya, yana cewa inji dai ba bindiga ba ce ta halbai.
Kayya.
A ƙofar gidan shi sun aje gawai.
Wato shi ya yadda ya mutu.
Ya mutu.
Amma so yake da shin bindiga ce koko?
A lokacin ma duk da gawai yana ta kyarma.
Allahu akbar. Duk da ya rasu amma kyarma jikin shi ke yi.
Kuma akwai abubuwan da akwai.
Bindiga mai daɗin Yanzu lafa ɗaya kayan ka ta yi. Bayan jarumta ta kashe naman daji, an sani Shantali ya yi hatsabibanci a ɓangaren abin da ya shafi asiri. An ce ma wata rana wata daga cikin 'ya'yan shi ta taɓa yin rashin lafiya. Akai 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 ya bata magani ya kiya. Amma rana ɗaya da ya bata magani an ta koma ga Allah bata ƙara nan lura ba. Ya labarin wannan baiwa Allah yake, kuma ya sunanta ta gidan Shantali? An ce kamar matsalar iskokai ce ta same ta a wannan lokaci.
Wata ko a zamanin shi da ya fara girma ya aure, jama'a suka tashi nan kusa. Ban san mai ba da maganin aljani ba, ba sai ya ganka ba kamar shi, ban san shi ba.
Kana nan yana can Saulawa.
Kana nan Akwai yaron shi wani wanda ake ce ma Bishir, ya sha ba da maganin bulala da daji.
To shi ko Bishir ɗin yana nan raye ko?
Ya rasu shi ma.
Ya rasu.
Eh, dan ya taɓa tura ni wurin shi na an shi maganin wata bulala. Ka san bulala akwai ta Allah da Annabi, akwai ta asiri.
Akwai ta, eh, haka ne.
To ta asirin ta iska, in ya baka maganin ta, in Allah ya yarda ba za ta yi awa 2 jikin ka ba, abin kamar wani abun magic za ka gani.
Kamar an kori iska.
Haka.
Wanda ke
Sannan daji kowane iri ne, in ya baka magani an gama. Yana ba da maganin ba, lokacin ana jahiliya period, gidan shi ya shahara da maganin cawuriya.
Eh, tsawuriya, wannan abin da ke fitowa ya kashe ido. Eh, suna bada maganin ta. Sannan yana bada maganin haƙori sosai. Amma ka san aljannu kala kala ne.